Gaba-gaba daga ɓangaren damansa, wanda abin da zan iya tuna kawai wannan Lahadin da ta gabata malam yake cewa to ya kamata a ɗan huta, a tsaharta, a tafi hutu sati mai zuwa da wata Asabar da Lahadi babu karatu. Ashe to karatun ya yanke kenan, wanda kuma darasi na 100 muka yi a cikin Sharhu Sunna daidai. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa abin da ya sa a mizani, Allah ya gafarta masa.
To mutane kenan daban-daban ke bayyana ra'ayinsu game da rashi da aka yi na malam. A karamakalla, sashen Hausa na BBC kai tsaye kake tare da shi. Yau gashi kun tashi da wannan rashi, ya kuka ji?
To sai dai mu yi masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta.
Kamar wani irin giɓinsa zai bari, musamman a daidai lokacin da halin da Najeriya take ciki da yadda yake wa azuzzukansa na kira a zauna lafiya?
Babu shakka wannan babban rashi ne ba ga mu mutanen Arewa kaɗai ba, ba kuma ga mutanen Najeriya kawai ba, ga dukkan faɗin duniya gaba ɗaya. Mun yi rashi matuƙa da gaske, malamin da ya ba da lokacinsa da rayuwarsa gaba ɗaya wajen karantar da al'umma. Babu shakka mutuwar malami ba ƙaramar asara ba ce. Duk wanda kuma ya tafi da wahala a samu wanda zai mai gurbinsa. Dakta ya yi hidima ga wannan addini ba kaɗan ba. Sama da shekara 30 wanda ya fito cikin jama'a yana karantar da su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana wayar musu da kai akan sha'anin addinin musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukansa, Ubangiji ya gafarta masa, ya ba mu haƙuri bisa wannan babban rashi da muka yi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
To ga wani shi ma almajirin ma. Kai me za ka ce game da rashin malam?
A wannan a bilhaƙiƙa wannan babban rashi ne da muka yi a wannan ƙasa mai tarin albarka. Sai dai kawai mai fatan Allah Ubangiji ya ji kansa, ya masa rahama, ya gafarta masa. A wannan gari na Kano ya samu babban gibi na mutuwar shi malam. Allah Ubangiji muna fata ya kai rahama kabarinsa.
To ma sauraro, nan zan baku domin mu je makabarta domin jin gano ga muku yadda take wakana.
الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، الحمد لله الذي تفرد بالدوام والبقاء وكتب على هذه الدنيا الفناء وجعلها دار امتحان وابتلاء، وجعل القبور بعدها لأهل الإيمان خير الجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. تعالى ربنا الذي بيده الملك الدنيا والآخرة. قال ابن عباس: بيده الملك يعز من يشاء ويذل من يشاء ويحيي ويميت ويغني ويفقر ويعطي ويمنع، وهو قادر على كل شيء، له القدرة التامة. هو الذي قدر الموت وقدر الحياة وجعل لكل منهما مواقيت لا يعلمها إلا هو. عباد الله، من الذي تفرد بالبقاء والدوام؟ من الذي كتب الموت على جميع الأنام؟ ومن الحي الذي لا يموت؟ ومن الباقي ولا يزول؟ سبحان الله، سبحانه هو الله الواحد القهار. كتب الموت على العبيد وتعالى أن يقضي وهو يموت. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. واعلموا أيها الناس أن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Ta tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu mawdu'i. Godiya ta tabbata ga sarkin nan da shi kadai ne yake ya kadaita da dawwama ba baya karewa. Godiya ta tabbata ga sarkin nan da ya rubuta wa duniya abin da yake cikin ranar karewarta. Shi ne ya sanya wa wannan duniya, godiya ta tabbata gare shi wanda ya mai da wannan duniya gidan imtihani ne da ibtila. Kowa sai an jarabe shi wajen sa bala'i. Godiya ta tabbata ga sarkin nan da ya mai da kabari shi ne wajen jin daɗi da miƙewar ahlul iman da su iman. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah na cewa tabarakal ladzi bi yadihi al-mulk. Sarki ya tabbata da sarkin nan da ya mallaki mulki, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi wannan sarki da ya mallaki mulki yake yin yadda ya so, ya iko ne akan komai. Allazi khalaqa al-maut, shi ne halicci mutuwa, wal hayat, ya halicci rayuwa, ya bullo dan me? Dan jarabe ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne fi aiki? Huwa al-aziz al-ghafur. Abdullah bin Abbas bai cikin aya sai ce Allah shi ne mallakin mulki, shi ne mai ɗaukaka wanda ya so, ya ajiye wanda ya so, ya raya, ya kashe, ya wadata, ya sa talauci, ya bayar, ya hana. Kai ne iko ne akan komai, yana cikin iko akan kowane abu. Allah shi ne wanda ya kaddara rayuwa, kowane abu ya sa masa lokacin fara ko wani kare, kuma ya sa masa mutuwa. La ya'lamu illa hu. Ranar mutuwar nan babu wanda ya san ranar mutuwar sa, sai Allah ne ya san ranar da kowa ne. Allah ya wannan ne zai yarda ku, ya ƙara ku ya ga cewa wane ne cikin ku zai kyautata aikinsa, waye kuma wanda yake zai aiki mummuna. Dan ya jarraba ku, ya muku mu'amala irin mu'amalar da wanda ake jarrabawa. Ya baiwa sakamako mai kyau da wanda